لا سيف إلا ذو الفقار ولا فتى إلا علي. لا سيف إلا ذو الفقار ولا فتى إلا علي. وابن الربيعة عتبة نادى فزلزله علي. لا سيف إلا ذو الفقار ولا فتى إلا علي. وكذاك خرطوم الولي دماه في بدر علي. لا سيف إلا ذو الفقار ولا فتى إلا.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kamu wannan lokaci mai tarin albarka domin maulidin Imamu Ali alaihi salatu wassalam. Wannan zama insha Allah za mu zauna a wannan unguwa mai tarin albarka ta unguwar English. Kuma muna ƙara roƙon Ubangiji ta'ala da Allah ya ƙara ayi da wannan tafiya tamu ta Ashabul Kahfi wa Raqimi. Allah kuma ya ƙara ta'ayyidi ga Maulana Amirul Wa'izina. Allah ya daɗa kiyaye shi daga sharrin magauta gida da waje, saboda girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidansa gabaki ɗaya. To kafin shiga cikin wannan maulidi mai tarin albarka na maulidin Imamu Ali da tarihinsa, a yi bayani daki-daki ɗaya bayan ɗaya, ba lalle ne kasance a zama ɗaya a gama ba. A taƙaice mun ɗauki sama da zama huɗu ko zama biyar. To akwai yan uwa da suke ta tambaya dangane da abin da ya shafi saumu Rajab, azumin watan Rajab, bi ma'ana wanda aka fi sani da azumin tsofaffi. To yan uwa suna ta tambaya akai cewa yaya hukuncinsa, yaya hukuncinsa, duk shekara sai an maimaita. Ga Maulana Amirul Wa'izina sai da ya littafi sukutum yayi akan saumu Rajab. Yana nan littafi yana nan sukutum, kuma an ɗabba'a shi kusan shekara 4 ko 5 da wannan littafin, ko kusan shekara 6. Amma da yake mutane ba sa ganewa, wasu a ciki ba sa tafakkuri, ba sa sanya hankali su fahimci me ake nufi. Ga littafi sukutum, amma kullum sai a yi ta tambaya, a yi ta tambaya. Duk wanda ya yi maka tambaya dangane da abin da ya shafi azumin watan Rajab, sai ka ɗauki siyamun Rajab na Maulana Amir Wa'izina ka miƙa masa. Idan ya isa ibada amsa wannan littafin, wanda littafi yana nan kusan shekara 6 ko shekara 5 ko shekara 7, ba wani basalafi a kaf Najeriya, kuma duk sun gani a kaf Afirka babu wani basalafi wanda ya taɓa ba da wannan amsa. Saboda haka, amma a taƙaice, wanda ya fara fatawa akan hani dangane da saumu Rajab, azumin watan Rajab, tunda muna cikin sa, farkon wanda ya fara wallazi tawallahu baru shine Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 25 shafi na 290, shine farko. Kamar yadda a tawassuli ka ce Allah yi mun dan Annabi Muhammadu, wanda ya fara haramta wannan da cewa wannan abun ba daidai ba ne shine Ibn Taymiyyah. Kaga shi Ibn Taymiyyah ba shi da wani sabiki kai, shine farkon wanda ya fara haramta tawassuli da manzo Allah. Shine farko wanda ya fara dabba a cewa ka ce Allah kai mun don kwata akan ka ce Allah kai mun don Muhammadu Rasulullah. Shine kuma farkon wanda ya fara haramta azumin watan Rajab a cikin littafin sa na Majmu'ul Fatawa, juz'i na 25 shafi na 290. Sai kuma sai ɗalibin sa irin su Ibn al-Qayyim a cikin Al-Manar al-Munif ko Manarul Munif, wanda ya kawo a shafi na 96. Sai Ibn Hajar shafi na 11. Sai shi Usaimin, Muhammad bin Salih Usaimin, a cikin fatawa ta sa juz'i na 20 shafi na 440. Su ne waɗanda suka fara wallahi ta wallahi barku, wanda shi Usaimin ma dan kwanan nan ne suka zo su bisu yadda ya azumin watan Rajab ba, kawai ba don wani abu, wai dan an haifi Imamu Ala wannan watan. Shine babban bakin cikin su. Da Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba mai son ka sai mumini, ba mai kin ka sai munafiki. Duk mai kin imami munafiki ne kowaye shi. Duk mai son imami masoyin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka a taƙaice dangane da wannan amsar, Ubangiji ta'ala yana cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atu hurum. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa adadin watanni 12 ne, adadin watanni guda 12 ne, amma daga cikinsu akwai watanni guda huɗu masu alfarma. To sai kuma Bukhari ya rawaito 4662, Muslim 1679, yake cewa daga wajen Abi Bakhra Arba'atu hurum sune watanni guda huɗu: akwai Zulqa'ada, akwai Zulhijja, akwai Muharram, akwai Rajab. To sai kuma ga hadisi a cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 2428, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa sun minal hurum wa turuk, ku azumci waɗannan watan masu alfarma guda huɗu. Kaga shi ya halatta kenan azumci watan Rajab, domin gashi hadisi ya zo a cikin Bukhari ta kan Abi Bakra. Abi Bakra ya ce waɗannan watanni guda huɗu su ne: akwai Zulqa'ada, akwai Zulhijja, akwai Muharram, akwai Rajab. Kuma manzon Allah zama sai ce a azumci waɗannan watannin. Ashe kaga Rajab yana daga ciki. To ya za abin da manzon Allah yayi umarni da shi, sannan kuma wani ƙato ya zo daga baya ya ce da mu kada mu yi, sannan mu karɓa abin da ya faɗa? Ai ba zai yi ba. Shin Ibn Taymiya ne masa wahayi ne? Ba yi masa wahayi. Daidai yake da kai, daidai yake da ni. Ba a yi mun wahayi, ba a yi masa wahayi. Saboda haka me hujjarsa? Ba shi da wata hujja. Hujjarsa ɗaya, hadisi da Ibn Majah ya rawaito cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana dangane da azumtar Rajab. Shi kuma wannan hadisi a wajen su ma hadisi ne wanda ke ba shi da inganci, domin isnadin sa akwai Zaid bin Abdul Humayd, akwai Daud bin Abba, waɗanda su biyun nan waɗannan da'ifa ne. Duk an yi ittifaki akan da'afin su, mutane waɗanda suke masu rauni. Saboda haka hadisi ya ruguje shi kansa. Shi ma Ibn Majah da ya ka sai da ce hadisi ne da'if wanda ba za a yi amfani da shi ba gaba ki da. Ya za a yi ga hadisi sahihi, sannan kuma saboda son zuciya a jefar da hadisi na sahihi, sannan ma a ɗauki wani hadisi da'if a yi amfani da shi, waɗanda a cikinsa akwai mutane guda biyu da'ifai? Kaga wannan magana ce ta shirmi da ya kamata ku ɗauko magana ilimi ku. Kuma sannan manzo Allah waɗanda hadisan dai da ya haramta wasu azumta wasu kwanaki shine kamar sallah karama, kamar misali kamar sallah babba, kamar ka jibinci azumi ranar Juma'a. Amma ba wani hadisi da manzo Allah ya taɓa haramta azumin watan tsofaffi. Wannan magana ce ta ƙarya, saboda aka ɗauko magana ilimi yayi.
Na'am, Allah ya saka.
A wannan shine dangane da wannan fatawa a gurguje. Hadisin azumin watan tsofaffi ba wanda ya isa zuwa haramta shi in dai manzon Allah ya yi ubani da shi, to ba kuma wani ƙato wanda za mu saurara daga baya.
Kowai.
Ko wane ne ko wannan. Saboda haka Sayyidina Ali bin Abi Talib shine nan bin Abdul Muttalib, shine nan dan Hashim, dan Abdul Manafi, dan Qusay, dan Kilab, dan Murra, dan Ka'ab, dan Lu'ay, dan Ghalib, dan Fihr, wanda nasabar su ɗaya tare da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Sai ce yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan, cewa koguna ne guda biyu suka haɗu, kuma sannan sai suka rabu. Da suka rabu sai gashi lu'ulu'u da marjan yana fita. To bi ma'ana kogunan nan guda biyu shine tsakanin sayyidina Abi Talib da kuma Sayyidina Abdullahi. Da suka rabu, ta jikin Sayyidina Abdullahi Allah ya fitar da hasken manzon Allah, ta jikin Sayyidina Abi Talib Allah sai ya fitar da Imamu Ali.
Ya Ali.
Kuma sai suka sake haɗuwa tsakanin manzon Allah da kuma Imamu Ali dangane da Nana Fadima, nan kuma sai ga Alhassan da Husaini sai suka fita, shine ya khurju minhum lu'lu'u wal marjan. Imamu Ali shine aka sani da ake ce masa Abu Subdaini, baban tagwai biyu, shine Alhassan da Husaini. Wanda Imam Ali an haife shi a garin Makka ranar Juma'a 13 ga watan Rajab, kamar yadda Nana Fadima ita ma an haife ta a ranar Juma'a, ita kuma an haife ta a watan da kafin wannan aka haife ta, Jumadul Akhir. Sannan an haife shi bayan Imam Ali an haife shi bayan yaƙin Amul Fil, shekarar giwa, da shekara 30 aka haife shi. Kaga manzo Allah an haife shi bayan shekarar giwa, a cikin shekarar giwa aka haife shi. Kaga tsakaninsa kenan da manzon Allah shekara nawa? Shekara 30. An haife shi 17 ga watan Maris shekara ta 600 bayan miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shine kuma ƙarami a cikin 'ya'yan Sayyidina Abi Talib ko Abu Talib, wanda 'ya'yansa su shida ne. Akwai Aqil, akwai Jafar Dayyar, akwai Ɗalib shi ma bin Abi Talib, akwai kuma matansa su kuma guda uku ne. To na cikon su shine Sayyidina Ali bin Abi Talib, shine ƙarami a cikin 'ya'yan Sayyidina Abu Talib, wanda wadda ta haife shi ita ce nan Fatimatu bintu Asad, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita ce nan babata bayan babata, ummi ba'da ummi, ita ce baba Sayyidina Ali, Fatima. Daga nan ne aka sa wa Nana Fatimatu Fatimatu Zahra'u. Manzo Allah sama sai yake cewa ita ummu abiha ce, baba babanta ce. Allah ka ba mu albarkacin Nana Fatima. Ita ce bid'atur rasul, tsokanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita ce nan wadda ake mata cewa inna hashimiyatun, ita ce nan Hashima kuma ta haifi ba Hashimi, shine Sayyidina Ali. Dan kuma Sayyidina Ali shine dan uwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kani ne a wajen manzon Allah, kuma shine siriki na manzon Allah. Shine manzon Allah zama ya ɗaga hannunsa yawm Ghadir, ya ce man kuntu maulahu fa haza Ali maulahu, Allahumma wali man walahu wa adu man ada. Wanda duk na kasance in dai ya yarda ni shugabansa ne, to Ali shugabansa ne. Wanda bayan Jibril ya sauka ba su ɗaya ba su biyu ba wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ta gaya masa cewa lalle ka sanar cewa lalle wanda yake maula muminin ba'adaka shine na Ali bin Abi Talib. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ikalla ga yadda al'umma suke ciki, sanar da su cewa bayansa shine Imamu Ali, sai ga jama'a lalle za su yi tawaye ba, saboda za su ga yanzu shi ya zama shugaba a kansu, kuma sannan a da ɗauko ƙaninsa ya zo ya zama shugaba a kansu. Allah sai ya saukar da ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalati. A wata kira fa ma ballaghta risalati wallahu ya'smuka minan nas. Allah ta'ala ce ya rasulullahi balligh ma unzila ilayka, isar da abin da Ubangiji ya maka umarni, isar. Fa in lam taf'al, idan baka aikata sanar da cewa Ali shine wato maula kulli mu'minin ba daka ba, to fa ma ballagta risalata, duk abin da ka aikata na baya Allah duk ya rushe shi gaba ɗaya. Duk saƙon da yayi a baya na fitar da mutane daga cikin duhu zuwa haske, na fitar da mutane daga cikin bata zuwa shiriya, Allah ta'ala ya ce fa ma ballagta risalata, duk baka isa ba gaba ke. Domin wannan shi ce isar, wannan shine sako na ƙarshe. Maza Allah ya ce to, sai da aka zo hajjin ban kwana dama wannan aya ta sauka, sai tattara kaf duk wani wanda aka sani wannan mabi manzan Allah ne a lokacin manzan Allah duk ya hada su gaba ke ya sa aka yi masa attal, ya hau kai ya riƙe hannun Imam Ali. I huɗu ba ice kun tabbatar da cewa kun shaida Allah ɗaya ne? Ya ce mun shaida. Kun yadda ni annabin Allah ne? Suka ce ƙwarai kuwa. Ice to hal ballaktu, shin na isar da sako? Suka ce ƙwarai kuwa. Sai kawai sai yawmul qiyamati. Ice isar, wannan shine sako na ƙarshe. Maza Allah ya ce to, sai da aka zo hajjin ban kwana dama wannan aya ta sauka, sai tattara kaf duk wani wanda aka sani wannan mabi manzan Allah ne a lokacin manzan Allah duk ya hada su gaba ke ya sa aka yi masa attal, ya hau kai ya riƙe hannun Imam Ali. I huɗu ba ice kun tabbatar da cewa kun shaida Allah ɗaya ne? Ya ce mun shaida. Kun yadda ni annabin Allah ne? Suka ce ƙwarai kuwa. Ice to hal ballaktu, shin na isar da sako? Suka ce ƙwarai kuwa. Sai kawai sai Allah zai rufe wannan kyauran, sai daga hannunsa ya ce man kuntu maulahu fa haza Ali maulahu, duk wanda ya da ni shugaban sa ne to Ali shugaban sa ne. Daga lokacin ku sai ya ce kuma wanda bai ji ba ya gaya wanda ya ji, ya gaya wanda bai ji ba. Wannan shine nan saƙon manzon Allah na ƙarshe. Take Allah sai ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan shine sako na ƙarshe. Allah sai ya rufe kyauran kamar, yace an riga an rufe. Wannan shine Ali bin Abi Talib, wanda kafalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarshe bayan mahaifinsa Abu Talib ya rasu, manzon Allah shi ya ɗauke shi ya ci gaba da rainansa. Wanda an haife shi a garin a cikin Ka'aba, a cikin Ka'aba aka haifi Sayyidina Ali, kamar yadda Al-Mustadrak na shi a Hakim an-Nisaburi ya kawo. Duk da Suwidi, Nawawi, za mu zo magana nan gaba, sun ba a fa magana, amma ina da magana da su.
Lalle.
Mahaifiyarsa ita ce Fadimatu bintu Asad, wadda ita asali da ta haifi Sayyidina Ali abinda ta sa masa, ta sa masa Asad, zaki. Wato marwaya ta zo ta sa masa Haidara, jan zaki.
Lalle.
Abu Talib isa masa Zaid.
Za Allah sanama sai ya ce duk ku aje waɗannan sunayen gabaki ɗaya, ni na sa masa Aliyun, samaituhu Aliyan. Maza Allah shi ya sa masa wannan sunan, shi ya sa ƴaƴansa guda biyu sunaye. Maza Allah ya ce sunan sa Ali bin Abi Talib. Maza Allah shi ya sa wa Sayyidina Ali sunansa. Abin da yake tabbatar da haka shine abin da Sayyidina Ali yake faɗa ran da aka fito daga Khaibar da Marhab ita shi iba gangarin da ya Sayyidina Ali ya zabura kansa, ya ce a nan lazi sammat, ya ce a nan lazi sammatni ummi Haidara durgamu ajamin walaysin qaswara, ya ce Abul zira'aini shadidin qisara kalaysi gabatin karihi manzara, ya ce alal aadi mislarihi sarsara kufilukum bisayfi khayla sandara, ya ce adrubukum darban yabinul faqara wa turukal qirani biqa'il jazara, adribu bisayfi riqabal kafara darba gulamin majidin jazara, ya ce man yutrikal haqq, man yutrikal haqqa yaqumi sigara, aqtulu minkum sab'atun aw ashara fa kullukum ahlul fusuqil fajara. Bayan da Marhab ya tashi ibu yi maganganun da ya Sayyidina Ali ya zabara kansa, ya ce a nan lazi sabbati ummi Haidara, ka sani ni ne nan wanda babata ta sanya mun suna Jan Zaki. Shi yana cewa shine wanda aka sa masa Marhabu. An san irin yaumiyatu a dagarsa, amma Sayyidina Ali ya tashi, ni ne nan wanda babata ta sanya min Jan Zaki. Mahallin shahid shine nan a nan lazi sabbani ummi Haidara. Shi asali ashe Haidar aka fara sa masa, babarsa sai ta sa masa Haidar, sai ce to ni ne fa wanda aka samu Haidara. Dirgamu ajami, ni ne nan zakin nan na cikin rumkumka, shine ajam gidan zaki. Yace ni ne nan zakin cikin rumkumka, walai sun kaswara, walai su kaswara, ya ce kuma ni ne nan bakin zaki dake cikin rumkumkarsa. Yace Abul zira'ini, ni ne mai cikin dantsai, mai ƙarfin dantse guda biyu. Yace shadidul qatara, ni ne mai ƙarfin danka, duk wanda Imamu Ali idan ke shi sai ya je kara. Ibnu Kasir ya ce a daren da aka yi Siffin, sai da aka yi zaton Imamu Ali tun hurmin mala'ika, dan a daren da sai da ya zubar da kawuna sama da 500. Subhanallahi, shine kisara mai ƙarfin danka, kale su gabatin kamar bakin zaki da yake cikin rum, kamar bakin zaki da yake cikin kurmi, shine waje mai tarin bishiyu, karihi manzara, wanda ake kyamar ganinsa. Laraba suna cewa idan ka ga zaki ya maka dariya to ka nemi wajen gudu, domin shi haƙoransa in suka fito akwai matsala. Alal adi, a bisa kan magauta, misalari sarsara, ita misalin iskan nan ce sarsara mai tafiya shu ɗin nan, ita haka nake a cikin su. Duk inda Imam Ali ya zabara sai ya kai kowa ya kar. Yace ukufulukum bisayfi, ya ce ni ne nan na fizge ku da takobi. Yace bisayfi khayla sandara, ya ce na dinga muku cizgar nan ta bakin zaki, yadda bakin zaki dai to a guje idan ya cizge abu sai ya wujijjiga shi ya jefa da, ya ce haka na dinga muku. Yace ka sani a kun darba, sai da na dinga saran ku, saran nan da yabinul faqara, idan na daki mutum lakasa ma sai ta tsage. Duk wanda na shimfiɗa wa takobi na sai lakasa sai ta tsage. Shi ne wanda maza Allah ya ɗauki Zulfiqari ya mika masa, la saifa illa Zulfiqari ko Zulfaqari wala fatan illa Ali. Ice ni ne nan wanda ya biyu faqara, in na sar mutum lakasa ma sai ta tsage. Ice wa utrukul qirana, ice na bar zakuna, zakuna sadaukaye biqa'i, a nan na basu a nan hamada jazara, ice na basu a nan hamada na kan tsibiri, na basu nan matattu. Ice adirbi saifi, ice ni nake duka adiribu, ice ni nake duka bi saifi da takobi riqabal kafara, wuyayin nan na kafarai. Ice darba gulami, ice irin dukan nan na yaro majijin wanda yake mai bakin ciki a cikin zuciya, jozara, sanan magogagge wajen iya yanka. Ice yadda idan ya zuba yanka a bakin ciki zaga ya cire hakan, ice haka na dinga sassare kawo kan kafarai. Ice man yi turikal haqqa yaqulu sigara aqtulu minhum sab'atun aw ashara fa kulluhum ahlul fusuqil fajara. To a nan dai mahallin shahid shine a nan lazi samanni ummi Haidara, shine babata ta samun jan zaki. Shi kaga asali mahaifiyarsa ita ta sa masa jan zaki, Mahaifinsa isa masa Zaid, Sayyidina Rasulullah ya ce sammaituhu Aliyan, na sanya masa suna maɗaukaki, Allah zai ɗaukaka shi. To maganar da zan dawo da ita, Sayyidina Ali ya rasu tun a Sayyidina Ali ya musulunta tun yana ɗan shekara 10, wasu ka ce ma yana shekara 9. Tare shine farkon wanda ya fara musulunta. Wannan ba magana ce da kabe Ibn Abbas haka ya fada, Zaid ibn Arqam, Salman al-Farisi, kai sai da aka rubuto ta kan Sayyidina Ali bin Abi Talib ɗin ma, Imamu Ali ɗin ma, kamar yadda Abu Ya'la ya kawo, yake cewa an aiko bi isa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an aiko manzon Allah ranar Litinin, wa aslamtu yawm sulasa, ni kuma na musulunta ranar Talata. Shine farkon wanda ya fara musulunta, shine farkon wanda ya fara musulunta bayan sai na Khadija. Shine farkon wanda ya fara sallah a bayan manzon Allah. Sai da suka shekara 7 ba wanda ya san musulunci idan ba sai da na Ali da Imamu Ali ba da Khadija. Shekarar su 7 sannan wani ya zo ya shiga musulunci. Shekarar su 7 suna sallah tare da manzon Allah tun ana raka'a guda biyu. Shi da farkon wanda ya fara musulunta. Idan ana buƙatar kenan, idan ana batu akan, in dai ana batu akan falala, za a yi batu akan wasabiqun al-awwalin, bi ma'ana marigaya, to ai Sayyidina Ali shine kenan na farko, domin shine ya riga, shine sabiqin kowa kan musulunci, maza da mata, mutane da aljanu, kowa shi ya riga. Bayan sai mahaifinsa Sayyidina Abu Talib. Mu koma magana ta biyu, batu akan kasan mutanen nan, wai fa kawai dan an ce an haifi Sayyidina Ali a cikin Ka'aba, a ƙarya ne, ƙarya ne, ba a haife shi a nan ba. Wai kawai ana ganin kamar wata falala ce, saboda haka ba mu yadda ba. Duk wata falala Imam Ali sai an jefar da ita. Amma tare da haka Ahmad dan Hanbal ya ce ma warada li ahadin min al-fada'il ma warada li Ali bin Abi Talib. Dukkan su ba wani wanda aka rawaito falaloli ingantattu masu tarin yawa irin falalolin da aka rawaito akan Sayyidina Ali bin Abi Talib alayhi salatu wassalam. Babu wanda manzon Allah kullum maganar sa yake idan ba Ali bin Abi Talib ba. Hakim a cikin Al-Mustadrak, juz'i na 5, shafi na 206, Darul Fikr da suka ɗabba'a, yace a cikin Ka'aba aka haifi Sayyidina Ali. Da Suwidi, Nawawi ya bin Sharafuddin Annawawi, Suwidi dama ya rasu shekara ta 912, wasu kace da 11. Nawawi a cikin Tazib, wanda ya rasu shekara ta 676. Ibn al-Mulaqqini a cikin Badrul Munir, juz'i na 6, shafi na 489, shi kuma a nan abin da yake cewa, wai shi ma yana ƙaryata wannan magana ta cewa an haifi Sayyidina Ali a cikin Ka'aba. Haka Ibn Hajar a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, juz'i na 4, shafi na 564, shi ma a nan yana maga ya zo, shi ma a nan juz'i na 4, shafi na 564, yana ƙaryata cewa an haifi Sayyidina Ali a cikin Ka'aba. Amma dai duk wannan ra'ayinsu ne suka faɗa, domin babu hujja. Wanda suka yi batu akan an haife shi a cikin Ka'aba shine Hakim ibn Hizam, Hakim ibn ko Hakim ibn Hizam. To amma waɗanda suka tabbatar da cewa an haifi Sayyidina Ali a cikin malaman sunna, suka tabbatar da cewa an haifi Sayyidina Ali a cikin Ka'aba, akwai Ibn al-Maghili a cikin Manaqib na Sayyidina, Manaqib Ali, raƙami na 3, Darul Adwa su suka ɗabba'a. Akwai Ibn Sabbaq al-Maliki a cikin Al-Usul, juz'i na 1, shafi na 171. Akwai Sabd Ibn al-Jawzi a cikin Tazkiratul Khawas, shafi na 20, Mu'assasatu al-Bait sunan suka ɗabba'a, shi ma ya tabbatar da haka. Ali ibn Burhan, wanda aka sani al-Halabi, a cikin Siratul Halbiyya, juz'i na 1, shafi na 226, Darul Ma'rifa nan ya ce an haifi Sayyidina Ali a cikin Ka'aba. A cikin Ka'aba aka haifi Sayyidina Ali. Mahaifiyarsa ita ce Fatimatu bintu Asad, ta shiga cikin Ka'aba tana cikin dawafi, tana dawafi
Lallai.
sai ta haifi Sayyidina Ali.
Karamallahu wajahu.
Kamar yadda Sayyidina Rasulullahi na Amina Az-Zuhriya alaiha salatu wassalamu, alaihi wa alabinaha as-salatu wassalamu, ita ma bayan ta gaba dawafi tana koma gida ta haihuwa Rasulullahi. Kaga shi ma Sayyidina Ali.
Allahu akbar.
An haifi Sayyidina Ali a watan Rajab, ranar Juma'a. Ya sannan kuma Sayyidina Rasulullahi shi ma an haife shi a watan Rabi'a Awwal, shi 11 Shi kuma shi 13, manzon Allah kuma 12. Manzon Allah ya rasu yana shekara 63, Sayyidina Ali ya rasu yana shekara 63.
Allah ya saka. Allah ya saka.
Kanji cikin Kifayatu Dalib, shafi na 707, Darul Iya Itras, suka tabbatar da cewa an haifi Sayyidina Ali a cikin Ka'aba. Mas'udi a cikin Muruj Zahab, juz'i na 2, shafi na 349.
Amin,
Al-Mufid a cikin Irshad, juz'i na 1, shafi na 105. Duk sun tabbatar da cewa an haifi Sayyidina Ali a cikin Ka'aba ne. Kaga me kuma za mu saurari kuma wani ƙato? Saboda haka an haifi Sayyidina Ali a cikin Ka'aba, ba gudu ba ja da baya, wannan magana haka take.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan.
Ita kuma magana cewa Hakim ibn Hizam wai shine ai aka haife shi a cikin Ka'aba, kamar irin su Jarullahi Zamakhshari, shi ma an ce an haife shi a cikin Ka'aba. To shi kuma Hakim ibn Hizam mutum ne wanda yake akwai wa daga cikin waɗanda suka tafi akan cewa ma ƙagaggen sahabi ne, irin su Malam Basbasu ne, irin su Abu Dujana, irin su Malama Ibn Hasana, duk wannan Abdurrahman ibn Hasana, duk irin su ne. To Alu Zubair ibn al-Awwam, kun san su ma suna daga cikin waɗanda suka dinga neman mulki.
Allah.
To su ne na suka kage su dan su kishiyanci cewa an haifi Sayyidina Ali a Ka'aba. Suka ce ai da akwai ai Hakim bin Hizam shine wanda aka haife shi a nan, saboda nasabarsa tana zuwa ga wajen Asudul Uzza. Saboda haka to wannan magana ce ta ƙarya. Akwai Umay da shi malamin shi'a ne, shine Abdul Hussein, a cikin Kitabu Gadir ya ce eh, an haifi Sayyidina Ali a cikin Ka'aba. Akwai Al-Husaini a cikin Al-Maulud fi Baitillahi Al-Haram, shi ma ya tabbatar da haka. Haka Ja'farul Murtada ya ce wannan, ya ce Alu Zubair su ne suka kaji wannan magana. Akwai Ash-Shami a cikin Durrul Muntazar, akwai As-Saduq a cikin Al-Amali, akwai Dabari, ba wannan Dabari mai tafsiri ba, a Muhammad bin Ali a cikin Jawad ya tabbatar da cewa an haifi Sayyidina Ali a cikin Ka'aba, a cikin Mu'assasatul Islamiyya wanda suka daba shekara ta, waɗanda suka daba shine Mu'assasatul Islamiyya wanda suka daba shekara ta 1420. Duk sun tafi akan cewa an haifi Sayyidina Ali a cikin Ka'aba. To menene abun mamaki dan an haifi Sayyidina Ali a cikin Ka'aba? Falala zai ƙara wa Sayyidina Ali? Ai ba falala bace, kawai dai abu ne na tarihi, na daƙaƙi na tarihi. To amma su duk inda aka ce wannan falalar Sayyidina Ali, sai an bi sai an taushe ta, sai an bi sai an ƙaryata ta, sai an bi an ce a'a, ba haka ba ne. Ibn Taymiyya saboda ilhadanci, saboda rashin kunya, manzon Allah da ya ce man kuntu maulahu fa haza Ali maulahu, sai yake cewa a'a, ai wai yana gyara wa ma annabi larabci. Ai da a ce kana so ka ce da shi shine shugaba, ai da sai ka ce me? Da sai ka ce man kuntu walin lahu, to fa haza Ali maul, fa haza Ali walin lahu. Ai tun daga walin walin to shine alwilayatu, saboda haka shine shugabanci. Wai annabi ke gyara larabci bayan manzo Allah shine absahu man na taqabida, ya ku kowa iya larabci manzo Allah, amma wai manzo Allah yake gyara larabci. Amma su kuma sahabban wajen kuma ba su fahimci haka ba, domin lokacin da manzon Allah da ya daga hannunsa ya ce man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu, Umar bin Khattab shine farkon wanda ya fara tashi ya ce bakin bakin laka ya ibn Abi Talib asbata maula kullu mu'minin ba'da rasul. Shine ya tashi ya fara wannan, ya ce madalla madalla, ya ce ka tabbata kai ne nan shugaban duk wani mumini bayan manzon Allah. Kaga ashe shi ma ya fahimci cewa ma'anarsa ta shugabanci kenan. Domin idan da a ce misali bi ma'ana ma'anarsa ai shi maula tana nufin bi ma'ana masoyi, to da kenan da baya son Sayyidina Ali kenan. Kaga wannan kaga magana ce ta ƙarya. Ma'anarsa shugabanci. Kuma haka Hassan Sabit, haka shi ma Sayyidina Hassan Sabit ita shi baituka take akan wannan shugabanci na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kaga ashe shi ma ya fahimci, lallai ya fahimci cewa ma'anarsa na shugabanci ne. Domin manzo Allah da ya tashi ta inni taraktu fikum sakalaini, sai ke cewa me? Kitaballahi wa itrati ahli baiti. Kaga ashe su ya bari kenan. Kuma lallai ya fahimci cewa waɗanda aka bari bayan su ne nan waye shugaban Ahlul Bait bayan manzon Allah? Sai Sayyidina Ali. A shiga ga shi ya bari kenan. Wannan shine. Amma kaga saboda son zuciyar mutane sai aka juye can, aka juye can, aka juye can, aka juye can, aka juye can. Kaga manzo Allah sallama da ya tashi a ƙarshen rayuwarsa sai ya ce na ban muku masu daraja biyu. Na farko sai ce me? Kitaballahi, na ban muku littafin Allah, wa itarati ahla baiti, na ban muku ahalin gidana. To ran da ya zo wa fati Kafin lokacin ranar yawmul khamis, sai ce to ku kawo min takarda, zan rubuta muku abin da ba za ku bata bayana.
Lan
To kaga ashe me zai rubuta? Wancan abubuwan da ya bari. Sai da dan kada sai yake cewa hasbuna kitabullah, littafi. Ashe kaga can nawa yayi, guda nawa yayi wasiya a can baya? Abubuwa guda biyu ko? Kitabullahi wa itarati ibari a can bayana, na bar littafin Allah, na bar kuma itarati. Sai ce to hasbuna kitabullah. Shi kaga kitabullahi kenan, shi sai ce littafin Allah cin da ka faɗa a baya ya ishe mu. Shi kaga Ahlul Bait din ne ba a buƙatar su. Shi kaga ashe hasbuna kitabullah bi ma'ana ya san cewa wa za a rubuta. Kaga shi ma ya san wa za a rubuta. A shi kaga nan man kuntu maulahu fa haza, tabbas batu manzo Allah yake akan shugabanci. To wannan shine kusan zama na farko akan abin da ya shafi wato bayani akan Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda bayani yana da faɗi. Za a tafi ɗaya bayan ɗaya bayan an yi bayani akan tarihinsa da irin gwagwarmayar da ya da shauransa. Kuma za kuma mu dawo babin falalarsa, za mu dawo babin iliminsa, za mu dawo kuma babin hikimarsa. Abu ne mai faɗi da kuma abubuwan da ya bari insha Allah ta'ala. Saboda haka Allah ya ba mu albarkacin su, Allah kuma ya ba mu dama koyi da su. Man tashabbahu fa in lam takunu mislahum fa inna tashabbaha al-kiram falahu. Koyi da mutanen kirki ai shi ma samun falala ne, shi ma samun rabauta ne. Saboda mu kasance kamar su din zai wuya, amma sai dai mu koyi, mu koyi. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ba mu albarkacin su. Kuma Maulana Amirul Wa'izina, Allah ka ƙara ayyada shi. Kuma har gobe kiran da muke yi, muna ƙara wannan kiran. Gwamnati, wannan abin da ta ɗauko na haɗa malaman nan, in dai fa ba a haɗa ba zalunci, in dai ba a haɗa ba zalunci.
Gaskiya ne.
Wannan shine ka'ida.
Gaskiya.
Kuka zo kuka rufe kanku, kuka je wajen gwamnati, kuka ce gashi kun kawo ƙara. Da kuka kawo ƙaran nan, kuka ce ai gashi malam yana magana mara daɗi a haƙƙin manzo Allah, wanda hasha Allah ta'ala, mun san ƙarya kuke, ƙagan ku ne. Da ya za a ce mafi ƙarancin karatun malam shine fa awa 2? Karanci kenan. Akwai karatun da har awa 4 ana yi, sama da awa 4, akwai 5. Amma sai ku datse sakanni, ku je ku mika. Yanzu wannan an nufa adalci? Ko hailala idan ka datse ta za ta ba da saƙon da bai bai ne. La ilaha illallah, sai ka ce la ilaha. Kaga waɗanda suke ilhadi a yau menene shine abin da suka ce? To mun yarda da la ilaha, ba wani abin bauta, babu Allah. Idan baka karasa baka ba da illallah, ta ba da aka san saƙonta ko bata bayar ba? Ai dole sai ka jumlatan anji. Duk wanda ka datse magana sa kace la ilaha, ka mai da shi kafiri.
Gaskiya ne.
Sai ka karasa masa illallah. To ya za a ce ya koro magana sannan sai a datse? An nufi adalci?
Babu adalci.
Wannan ai zalunci ne. To sai kuka je sai kuka kai. Malam da ya zo sai ce to ya Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina mun in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qaumin bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Da aka je aka kai, sai malam sai ya ce to wannan abin da suka faɗa kage ne, amma mu haɗu da su su maimaita abin, ni kuma a tambaye ni shin ina da amsa ko ba da amsa, ni gani ne a rubuce. Kaga me ya kamata? Sai a haɗa, sai su zo ga mai da'awa ga kuma wanda ake da'awa a kansa. Albayyinatu alal mudai wal min alaman akhara. Sai a haɗu a gaban shi gwamna, ku faɗa abubuwan da kuke ganin ba daidai ba ne, shi kuma ya kawo. Idan ya kawo ba shikenan, ba ta tabbata kuma masa kasafi ba, sai a buɗe mana masallaci mu ci gaba da karatu. Amma wai abun mamaki, abin da ya ban dariya, wai kuma fa ku duba ga shekarun nan da malam dake ta wannan jihadin, sun yi tsit, sai dai su dinga ihu daga bayan fage, sai su ɓuya a bayan wasu yara. Ku yi magana idan ku na gaske ne, ku fito mana da kanku. Wasu ma'ukayya hudi, wasu ma'ukayya hudi ta kaulata nasihin innal ulala tambagi li masakkadi qaminun bi habun sura aribun kuwalin khashinul khasha khamisul kasha rana mudalil anjadi la nahidun alal allati bil bazla'i. Amma wa kaga la yastarihu ila du'ati wala yura nahabal fata lil ams yaqdihi al gadi wal majda ko wal majdi laysa bi qarqarin bal fi zura. Ai ka kamata yi ku da kuka yi ƙarya sai ku fito ku zo a buga da ku.
Amma da suka tashi wai sai su laɓe a bayan yara, sai su dinga magana a bayan yara. Amma wai abin dariya, ku duba wa Sani tun da yake wanda ake cewa dakta, tun da yake bai taɓa magana akan malam Ihu ya je yayi a nan Wambai, an ce zagi a kasuwa ka san da wanda kake.
Taɓa ba, Malam sai wannan kadamin.
Kawai ƙarya ya je a Wambai yana ɗan shaɓi ne akan malam. Malam da ya zo da ya rafke shi, sai da shekara sai tun 2014, tun shekara ta 2014 har yau bai sake magana ba tun da ya suma. Wai kuma wai sai fa bayan tukunna, sai bayan tukunna, sai da tukunna, sai da aka rufe bakin malam. Wato ni abin da ni ya ma ban ma mamaki, wato idan aka rufe bakin zaki, bera ma sai wai sai ya fito, wai yana rawa yana cewa zaki ya fito, zaki ya fito. Ni abin da ma ni ban Idan aka rufe bakin zaki, bera ma sai ya fito, sai ya dinga rawa yana cewa zaki fito mana, zaki fito mana.
Allah lafiya.
Amma wanda ga ya fito aka ji sat, wai shine nan wai ya ɗauko wai littafi, ai da abubuwan hafa da sunan haddafa ambata sunan Malam Sani, ai ga littafin da yake kwafowa. To inda gaske ga littafin da yake kwafowa, sai ka buɗe, sai ka karanto, sai ka ba da amsa. Mu ba ruwanmu da wai ga littafin da ake kwafowa, shin abin da ake faɗa gaskiya ne? Da kuma da kun ce ai shi yake kaga ma yake sakawa, amma yanzu Sani ya gano cewa ga littafin da malam da yake kwafowa, ba magana yake da kara. To tun da Allah ya sa Sani ka gano haka, sai ka zo sai ka kali littattafan nan, sai ka buɗe ka karanto ka ba mu amsa. Ai anan rigimar take. Hadisan nan ga su a cikin Bukhari. Tun daga littafan nan ka gano ga littafin da yake kwakwafowa. Da ka ce a ai ba a nan yake kwafowa ba, irin su Gumari ne ma. Da farko da kun ce ai irin su Gumari ne, irin su Ibn Farhan al-Maliki, irin su a cikin nan ne malam yake kwafowa. Yanzu kun gano a wani mutumin Misra ne a nan malam yake kwafowa, ga ma littafin har za ku iya ɗagawa. Kaga ya zama mai sauƙi, sai ka karanta ko ku a haɗu da kai ranar daga.
Shine magana.
Shine ka zo sai ka buɗe littafin, sai malam sai ya ka karanto, sai ka ce to ai ga wajen da kwafo, ga wajen, ga wajen, ga amsa. In ba abin da muke so ba.
Ya ce ba ya jin karatu.
Ka amsa in ka isa.
Ya ce ba ya jin
Kuma ba ka ji kuma taya kuma haka san ga littafin da yake kwafowa. Kai ka ji wani wasa da kun raina mutanen, kuma raina wa shashashin da suke gaban ku hankali.
Wallahi. Suna tambura kansu.
To in dai da gaske ne ku fito, ba gudu ba ja daban. In dai da gaske ne, tunda Allah ya sa ka gano littafin nan, to ka fito in kai ɗani. Yanzu zana a zazzage daktar nan, ka fahimci kwali ne, ka fahimci ko sakandare baka cancanta a baka.
Allah ya taimaki malam.
Wallahi ko sakandare bai isa ɗauka a bashi takarda ba wallahi. In ka isa dani ko dani kai ka zaɓi wanda ya maka a cikin kafa kawai, ko da a ce mai jiran takalmi ne ko mai jiran kekuna, in ka isa ku zauna da shi.
Na'am. Allah ya saka wala.
da ƙarya da wannan ina tashirman banza da wannan rausa ya kan, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka raina. In ban da wasa da addini, to kuma ca suke yi su sun fito kare sunna annabi ake suke yi, ya za a ce wani wanda yake zagin annabi? To yanzu dan Allah dan annabi, in dai da gaske mumini ne, a ka ce an taba annabi, ka yadda kai musulmi ne, mumini ne masu, kuma sai ka ce a kai ba za ka iya kare annabi ba sai dai ka turo yara. Yanzu dan Allah wannan mai imani ne? Tunda ka ce ana taba annabi, ku kun fito za ku kare, waye a gaba?
Ku ne.
Ba shugaba ba?
Gaskiya ne.
Ai in dai kare annabi, duk malamin da ya juya ya gudu da duk wani mufti ya gudu a wannan ƙarya yake, ba kishin annabi yake ba. In dai da gaske ne kishin annabi kake yi kuma ka yadda taba annabi ake, to kai za mu gani a gaba in dai masoyin annabin ne. Amma ma sai mu je ka ba mu ba mu yara ku je ku je ku wannan ai wasa ne da
Musa mai ƙananan yara, ka san da wai ƙananan.
Eh, kaza kaza kaza, ƙaryar banza. In dai da gaske ne ka fito, ka fito, ba gudu ba ja da ba. In dai ba ku fito ba kuwa, to tsoro kuke ji.
Ya Allah.
Gaskiya ne wannan.
In dai wallahi in dai ba ku fito ba, to tsoro kuke, ƙarya kuke.
Kai, Allah ya sa, Allah mun gode.
In kun isa ku fito a zo a zauna, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ɗan da isa ke aka zauna da shi, na rantse da Allah take za a yi sallar jana'izar sa ilimi. Daga ranar ba zai sake dawo ilimi ba. Daga ranar sai an masa zazzagar da sai ya dinga sa lullubi yana yau. Makaryatan banza, makaryatan gobe. Ka fito, tunda aka gano littafin, ka fito, ka fito. In banda ma wasa da addini, in kuma yaran ku ne waɗanda kuke irin su wannan yaran Rafi su waye, in sun isa su ƴaƴa ne, ni gani Ina ambata sunana Abdul Habib. In kun isa ku fito mu zo a gawaraya, dukkan ku a haɗa ku, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an janye mu, sai dai a dinga jan hamatan mutum ana fita da shi wallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ya lafiya shi.
Ai wasa ne da addini.
Ya lafiya.
Inda gaske ne ku fito, inda gaske ne ku fito, in ba ku fito ba kun zama yan daudu. Yanzu ba ga irin su Daurawa wai sai ce wai ni ina ganin ba fa'ida a wannan zaman. To ai ni me za to in dai kai fa kake cewa kai ma fa ka fito jinjiri ƙarfi ka mu muna kishin annabi, ai sai ka fito.
Ai shi wanda sun ce malamin siyasa ne.
Jiya ma ya ce Wai malam wai yana da raunin hankali kaza.
To idan an yarda raunin hankali ne, ai sai ka fito sai ka nuna mutane lallai cewa yana da raunin hankali.
Gaskiya ne.
Ko ka fito ka ba mu amsa. Hawai dariya ke to yanzu wani ya zo ya ce Anas wai ba hadimin annabi ba ne, wannan ma ai abin dariya. Idan to abin dariya ne mana. Kwarai abin da kai ka faɗa gaskiya ne, abin dariya ne a ce Anas dan Malik hadimin annabi ne. To saboda babu wanda ya taba ambatarsa a cikin hidima. Waye sahabi ɗaya duk duniya wanda ya taba cewa Anas dan Malik hadimi ne? Ko wani wanda ya taba ambata Anas dan Malik a cikin rayuwar manzon Allah? Babu, ƙarya ce, kuma hidimar taɓa mutuncin annabi ne a ciki.
Baika.
Yanzu ga hadisin da yake cikin Tabari ta kan Anas dan Malik. Wai fa inna lillahi wa inna ilaihi, mutumin banza a cikin unguwa a ce gashi ya kama gaban wani yana tsutsa, ya sunan magana a ba a hakkin manzon Allah.
La
Manzon Allah fa sayyidul kaunaini, Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajmi. Hawa allazi tuja shafa'atu li kulli hawli min al ahwali muqtahim fagarra alayhi bin nubuwati katimun min Allah wa shadu wa damma ila husman nabi ila ismihi idza qala fil kamsil ma'azan ashadu wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fazul arshi mahmud.
Labbaika wallahi.
Allah ya saka.
Manzon Allah fa ake raba irin waɗannan maganganun. Manzon Allah fa ake raba irin. Ai kaga ai da akwai matsala a cikin littafin hadisi.
Matsaloli.
Matsala ba karama ba. Yanzu gashi yanzu nan da zan fito, wannan shaqiyin zindiƙin dan Misra ɗan nan, wata magana da ya fito da ita kuma tana cikin Bukhari, wai ƙarshen magana da manzon Allah da yayi lokacin da zai wafati, cewa inna Allah la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhazu qubura anbiya'ihim masjidan. Wai annabi lokacin da zai wafati ne ke cewa Allah ya tsine wa Yahuda da Nasarawa, sirri kaburburan annabawan su masallaci. Kalmar manzo Allah da ya faɗa kenan, yana su ma ana shine ita ce kalmar ta ƙarshe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa.
Wai na shi kuma tsinan nan dan Misra din sai ce ai amma ka hada da shi Yusu ake ce masa kowa Yesu ko Masihu, to Masihu Annabi Isa, wai yawa Yesu ko wai gashi ayi lokacin da ya zo zai mutu, lokacin da ya zo fati Annabi Isa, lokacin da Annabi Isa da ya zo fati, waɗanda suka zo suka soke shi ɗin, suka yi masa annan wannan salb ɗin, suka yi mai da shi kere waɗannan tsinannin. To wai lokacin, saboda mu a wajen mu ai Annabi Isa bai mutu ba, Allah ta'ala ɗauke shi, barrafa Allahu ilai. Wannan wanda suka soke, domin mu ba za mu ce Annabi Isa suka soke. To wai lokacin nan da suka soke wannan wanda suka soke din, suka mai da shi kere, wai ce ya abata, ya babana. Ba ka san da yake ka san su a wajen su ai wai dan Allah ne, sai Allah ta ce, sai Allah ta ce, wai sai ce ya abata, ya babana, Allah ka gafarta musu, domin cewa ba su san kowa ne ne yasa suka yi min wannan ba. Wai ƙarshen kalma Annabi Isa kenan. Shi kuma manzon Allah ce yake Allah ya tsine, Allah ya tsine, shine wai ƙarshen kalma.
La ilaha illallah.
Wata kan sun haɗa magana sun baldala ta.
Eh, wai kalmar sa la'ana ta ƙarshe, shi kuma kalmar sa gafarallahu lakana bil gufran, kalmar sa gufran, shi kuma kalmar sa la'ana, la'anatu tace kalmar sa ta ƙarshe.
To dai in banda dai ma.
Amma sai ga wani hadisi yana cikin Musnad na Ahmad dan Hanbali, Musnad na Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ce kalmar da manzon Allah ya faɗa ta ƙarshe shine ummati, ummati, ummati.
Wannan haka yake.
Ya rabu, ba ta kaina nake ba, al'ummata, al'ummata, al'ummata.
Allah ya ƙara lafiya.
Ibn Sa'ad a cikin Tabaqat yace kalmar da Sayyidina Ali ya faɗa daga ƙarshe, kalmar da manzo Allah da ya faɗa cewa as-sala, as-sala, ina umarta ku sallah, ina umarta ku kiyaye lokutan sallah. Ka sai shi Ka'abul Ahbar yace gaskiyarka ya Ali bin Abi Talib, domin ita ce kalma ta ƙarshe da annaba suke wasilci da ita.
Wannan yafi daɗi a haƙƙin manzon Allah ko bai fi ba? Bai fi dacewa da idza sami'tumul haditha anni ta'rifuhu qulubukum wa tadnuhu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana aulakum bi, wa idza sami'tumul haditha anni tankiruhu qulubukum wa tash'uruhu qulubukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana ab'adukum min.
Gaskiya.
Tafi kyau.
Haka yake.
Cewa manzo Allah ƙarshen kalmar shine ummati, ni ta al'umma ta. Ashe ya ma fa Annabi Isa, da Annabi Isa shi gufaran ma yake cewa Allah gafarta musu, iyaka wasu al'umma. Manzo Allah shi iyaka wasu al'umma waɗanda suka yi masa wannan, shi kuma manzo Allah ce yake ummatin gaba ɗaya, ummati ummati.
Labbaika.
Kaga wannan yafi daidai ga haƙƙin manzo Allah.
Haka yake, zahiri ne.
Saboda haka lokaci ya ja ku. Saboda haka a ƙarshe, gwamnati in dai ba zalunci aka nufa ba, muna kyakkyawar raja'i ga wannan gwamnati. Dan Allah dan Annabi, wannan zama kada a shiryatar da shi. Bai kamata a mai da addini kamar siyasa ba. Su gani suke kamar idan suka haɗa kamar za su haɗa tarzoma. To kuma wannan aikin da zaki shine Allah zai yarda da ki.
Gaskiya.
Ki haɗa a tantancewa al'umma. Al'umma suna cikin wani irin hali har yanzu. Al'umma ana ta watilgegeniya da addininsu, a jefa addini ta an mai da shi kamar ɗan tamaule. Idan al'umma, idan gwamnati idan ta haɗa wannan, to za ta yarda da Ubangiji a sahun farko, za ta yarda da Sayyidina Rasulullahi, za kuma ta yarda da al'umma. Shine abin da al'umma take so. Wannan zama a haɗa, kuma duk wanda ya rufa kansa iji kai da shi za a zauna. Ba wani mai limshin kai da zai ɓuya, shi zai fito. In kuma yaran ne, a haɗa mu da su.
Na'am, gaskiya ne.
Shine ka'ida.
Shine gaskiya ne.
Da mu ne sa'annin yanzu, kuma an ji rududu da muka yi a kansu. Duk wani yaro wanda yake ji da kansa, mu gaware da shi a ga yadda za mu yi da shi.
Baika.
Amma manyan su su fito ga Maulana Amir Wa'izin a zuwa a tattauna. Wannan shine.
Insha Allah.
Shine adalci.
Shashi na kundin Najeriya ya ba kowa yanci. Shashi na biyu cikin wannan na biyu ya ba da, ya sunansa ne, ya sunan?
Kundi Constitution.
Constitution. Shashi sun ce shashi na 312 da kuma shashi na biyu, an ba kowa right, yana da kowa ya yi addininsa, ya zo yi bayaninsa, ya yi wa'azinsa bisa ga fahimtarsa. Ba wanda muke zagi, ba wanda muke cin mutunci. To ya za a yi kuma a zo mu a danne mana haƙƙi na yan ƙasa? Wannan ba daidai ba ne. Kuma ai mana shar, ai mana ƙage, ai mana ƙazafi.
Gaskiya.
In banda Allah ya sa yanzu al'umma suna ta ganewa, to daman haka daman Allah yake. Idan Allah idan yana so idan ya nashara abu, sai ai abun ƙage, kowa sai ya ji, kuma daga lokacin Allah sai ya tabbatar da gaskiya wannan
Wannan haka yake. Baika.
Allah ka ba mu dace.
Saboda haka Allah ka ba mu dacewa.
Amin saboda Amin saboda
Yan uwa, Allah ya saka da alkhairi ga manya-manyan maluma ga baki ɗaya. Saboda haka aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.